Makarantar allon dai na da almajirai kusan 200 da ke kwana a wani babban ɗaki baki ɗayansu. Kuma gobara ta kama ne sanadiyar wani yayi ko kara da almajiran ke ɗebowa wanda suke ajiyewa ƙofar gidan malamin idan dare ya yi a hura wuta a ci gaba da karatu. Malam Aliyu Muhammad shine malamin makarantar allon, ya yi ma DW ƙarin bayanin musabbabin tashin gobarar.
Wallahi cikin dare Allah ya kawo shi tsare kusan ƙarfe 2 da kusan rabi. To wallahi sai daga yaran ne na shiga cikin gida na kwanta kaɗan don ba wuce da awa da kwanta ba sai an ka ce gobara. To an samu asarar rayuka ya kai mutum 17. Saboda kusan mutum yaro ya kai 100 wanda kwana gidan. To amma da kuma ta Ubangiji Allah ya kaddara waɗansu sun wuto, wasu kuma sun samu ƙone, kusan yaro 16 wanda ya ƙone wanda aka kai asibiti. Saura kuma wanda da dangane guda yaro 17 wanda Allah ya wa rasuwa, su kuma sun ƙone kurin musu.
To kawo yanzu ka sanar da iyayen yaran?
Eh, iyayen yaran an gaya musu.
To yanzu wani hali kake ciki kai kan wannan al'amari?
To yanzu a halin da muke ciki za a yi janaza su ne yaran, kuma waɗansu wurare su yaran har su ma isuwa.
Hukumomi a jihar ta Zamfara sun tabbatar da tashin gobarar wadda ta yi sanadiyar rasuwar almajiran. Honorable Manar Haidar Kaura shine shugaban karamar hukumar ta Kauran Namoda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna cikin juyayi tare da alhini na rasa wa'annan bayan Allah almajirai masu neman ilimi na addinin Musulunci. Irin wannan lokaci akan samu irin wa'annan matsaloli na tashin gobara. To yanzu a matsayina na shugaban karamar hukuma zan isa wurin kuma zan zagaya duka wasu sauran makarantun nan domin mu ga irin matakan da za mu ɗauka da irin kiraye-kiraye ga al'umma na cewa a kula ƙwarai da gaske, mutane su guji ta da wuta da daddare domin komi yana iya aukuwa kamin wayar sahiya.
Masu sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya irin su Abdullahi Tanko na ganin ya kamata mahukunta yadda suke ba ɓangarori muhimmanci, su ma ɓangaren almajirai a ba su kulawa ta musamman da ma wurin kwanansu da kuma inda suke gudanar da karatun domin magance afkuwar irin wannan ibtila'i nan gaba.
Da Allah a gano iyayensu su zo a san yadda za a taimaka musu. Su marasa lafiyan su kuma gaggawa, kada a ga cewa almajirai ne ko wani abu. Yanzu ne lokacin ma da za ka samu lada fi sabilillahi, a taimaka musu. Kuma gwamnati ɗauki mataki inda almajirai inda ake karantar da su suka wuce 50 a samu, tunda ana ilimin almajirai na boko, a san yadda za a yi su ma a sa cikin wannan tsari, a ƙara kyautata musu, a inganta gini, su kuma a rinka kyautata musu. Yanzu haka yadda ake biyan malamai, limamai kuɗi da ladanai, su ma wa'annan masu karantarsuwa a gano wuraren da suke karantarsuwa, a killace, a gina musu. Gwamnati tana iya wannan, gwamnati ba abin da ba za ta iya ba, sai dai in ba ta tashi ba.
Yanzu haka da iyayen almajiran da 'yan uwa da abokan arziki na ci gaba da nuna alhini kan wannan gobara da ta halaka almajirai 17 a jihar Zamfara. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Zamfara a Najeriya.